Haka ake adalci, ka fifita san ma'aikin Allah kan san wani. Kowa za ka so, ka so shi saboda me? Saboda ya so annabi. Ka so shi saboda ya me? Ya bi annabi. Amma in ka tsaya bin sunna, a tashi ba ka bi sunnan mu gani. Ba mai tashi alƙiyama ya ga sunna. Wallahi annabi za a gani, Allah da annabi su za a gani kawai, sai ahli baitin nabi, sai wanda suka yi ƙauna saboda Allah. Amma ba za ka je lahira wai ai abu ya zama aiki ake yi. Qulimalu aka ce fa sayar Allah amaluku wa rasulu. Ba sunna ko bid'a za ka gani ba, a'a, aikin su za ka gani. Allah ka laddafa mana. Na'am.
جزاء بما كانوا يعملون.
Shine abin da za a gani a lahira din, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da aka aikata. In baka aikata ba za ka gani ba, ba za ka ba da abin da baka da shi ba ko? Na'am.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا؟
La yastawun.
لا يستوون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce yanzu a zama afa man kana muminan kaman kana fasika, zai yiwu a zama wanda i aiki na alkhairi ya ba da gaskiya ya aiki na gargaru i zama kuma kamar wanda yake bai aiki na alkhairi ba? Allah ya ce ba za su yi taɓa daidai ba. Ko kai ma aka gaya ma a ce ai da talaka da mai kuɗi ɗaya ne da Allah? Na ba ɗaya ba ne. To da malami da jahili fa ba ɗaya ba ne. Da mumini da kafiri fa, da mumini mai ibada da mumini mara ibada fa ba ɗaya ba ne. Ga zancen nan a gaba zai ƙara mana magana. Allah ya ce:
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
To tunda ku da kanku ma kun ce ba ɗaya ba ne, sai Allah ya ce to fa ammal lazina amanu wa hakika waɗannan da suka ba da gaskiya wa amilus salihati suka aikata ayyuka na gargaru, Allah ya ce falahum jannatul ma'awa, suna da jannatul ma'awa wadda ita ce makoma mumini wanda ya aiki na gargaru, nuzulan bima kanu ya'malun, ta zaɓe musu masauki saboda abin da suka aikata. Ka aikata alkhairi, amilus salihati, amalus salihati. Wallahi kwanan nan sai nake sauraron ƙasar ɗin malam na makwarari, sai na ce to ni a inda muke ga amalus salihatin ashe daban. Karanta alqur'ani amalus salihati ne, karanta dalail amalus salihati ne, karanta ashfa amalus salihati ne, kaza da amalus salihati. Amma waɗanda suke ba su ba sun fi su yawa. Sune wanda muka yi magana yanzu: taimakon ɗan uwa, taimakon zumunci, taimakon musulmi, haɗuwa dan Allah, soyayya dan Allah, bin Allah dan Allah, gina masallaci, gina makaranta, intisharil Islam. A nan ne muke jawo hankali na malamai ko masu kansu masu wa'azi. Ba wannan cece ku ce na midiya akan hadisi ko akan wata ƙariya ba ita ake nema ba, ba ita ce addini ba. Addini shine a koya mutane kunarin addini wanda Allah yake cewa afala tadabbaruna alquran am ala qulubin Ba za ku dinga tadabburi a cikin alqur'ani ba, kuna bincikowa, kuna ganin me yake faɗa, wani sirri ne a cikin alqur'ani?
أقفالها.
Allah ya gaya muku fi shifa'un linnasi, ba ku binciko kun ga ayoyin da suke shifa na shifa din ba. Amilin salihati dole ne, yan ƙananan ayyuka na alkhairu su ne amalin salihati. A yi manyan, a yi ƙananan, sannan a yi wasiya da alkhairi, a daina wannan neman shuhura ce da neman sani da neman kuɗi su ake yi. Saboda kowa ya leƙo talabijin ko rediyo ko social media ya karatu don me? Don a gano shi. Don me? Alaga ta malam a baka girma, ko za a yi abu gwamnati a saka ka. To ba a ga rashin daɗin ba a shiga gwamnatin, ka je ka shaƙo kuma ka shaƙo tsiya, ka je ka karɓo kayansu kuma ka zo ana bin ka ana ka karɓa, kana ƙarya kana ban karɓa ba bayan ka karɓa.
Saboda wulakanci ma, wata ran a baka, an baka shiga shi a ɗauke ka a talabijin. Talabijin take ko wace ce a ɗaukar kyamara? Gashi an ka jakar kuɗi, an dire a gabanka, an baka, kai kuma ka ɗauka, in ji ma in ji wani, amma baka tambaya mai ka siyan mar. Wannan wulakanci da me ya kama? Dan me malamai za mu wulaƙanta kanmu? Dan me? Ka maka in Allah ya rabanka ne za a baka. In an baka fa ni'ima, in ba a baka ba shikenan. In ka ci za ka rayu, in baka ci ba ma za ka rayu. Kuma Allah ya maka alkawarin ba za ka mutu ba dan baka ci ba. Ya ce wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wallahi ba Allah ya ce na lamunce ma ci da sha. Inda zaka gane wannan, ka taɓa neman shekai iska baka samu ba. To abincin saboda kun ɗan fara shi ne da gona, kun ɗan fara sai an kawo muku. Don Allah a rage, a dawo a nutsu, a kira mutane zuwa Allah, a kira mutane zuwa manzan Allah, a girmama aikin Allah, a girmama addini. Amma ai ta faɗa a kan shehi, a kan shehi, su su taɓa shehunku ko ku ce ba ku yadda ba, shikenan. Ai ta rigima a kan me ya taɓa shehu, ba ya taɓa annabi ba. To daga taɓa ka bari an taɓa shehu, sai ka bar annabin, ka bar Allah, ka koma gurin shehu. Kuma da an koma gurin shehun, me yake faruwa? A kun sani mana, shehu ne kowa, shehu ne komai. Da ka bar Allah shikenan ka bari. Me za ka yi? Aƙida, aƙida islamiyya. Aƙida islamiyya ita ce me? Adiwullawa adiwur rasula. Babu laifi idan ka girmama wani wanda ya bi Allah, amma kai zama kuma shine manufarka. Ana addu'a ce Allah kar ka sanya duniya ta zama akbaru hammuna. Mai abin Allah, kar ka sa duniya ita ce abin neman mu, abin kulawan mu. In ka zama duniya ce abin kulawa ka, za a baka, Allah zai baka. Kullum wayanka da dabararka ka shiga ka shige shige don ka samu duniya, sai ga an baka. Amma za ka zauna lafiya? Yanzu da an fara maganar wa ya ci kuɗin makamai, sai ka ga hankali yana tashi. Na ko ba su nuna ba, za ka gansu a firgice. Amma sannan aka bayar, suna ganin ai falala aka samu. Sannan aka yi kiran ka gwamnati aka baka, to falala aka baka. To ka lura, ita gwamnati ba ta yi dan Allah, ita yi take dan manufofinta. Saboda haka malamai su kula, su koma abin da suka yi suna da shi, su zama bayin Allah masu ƙauna Allah, masu yi dan Allah, samu falalar Allah za a samu. Mutum ya zama ya ga yadda magabatansa suka gama lafiya, shi ma ya gama lafiya, ba tare da abin kunya ba, tare da abin gori ba. Amma in ka daka ta mota da katon gida ko da mace san kaɗai ɗiya, sai ka auro ba a bikin, sai ka ga wadda ta fita. Kai ka gama zaɓowa, ka gama kashe kuɗin, an zo bikin sai ga wata ta fita. Ko gidan in ka je ɗazu, wasu waɗanda Allah ya karkato da su na gansu a waya ɗin, an yi ƙaton gidan da ko aljanna ka samu wannan ka ce ka gode. Amma an zo ana cin abinci ana raba, amma mai gidan ya koma yana rubuta "Fidaka nafsi ya Rasulallah, fidaka nafsi ya Rasulallah." Ita ce taken da duk wanda ya zo gidan ya gani, shi ya manta da wannan kallon gidan yake, a'a, yana ba da fansar ransa ga ma'aikin Allah. Sai ka ga to ka taya shi godiya Allah, mai wannan gidan kuma ya da halaran ma'aikin Allah, bai manta ba, ta ɗauke shi ya manta ba. Allah kai mana afuwa. Na'am.